Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Habibi, kashi na 15. Ta ji daɗi matuƙa da Ada Yasmin ta yi wa Baffa magana da kanta akan za ta ɗauki su Asas mata sati ɗaya. Za a dinga kai su makaranta daga can gidanta, boko da Islamiyya duka. Kuma Nana ta manne musu duk ta haɗa. Sai da safiyar Asabar ɗin tukuna ta gane irin taimakon da Adan ta yi mata. A yadda ta tashi da sanyin jiki, ba ta jin tana da ƙarfin zuciyar jure hidimarsu. Ta yi wanka dai, ta samu kuma ta haɗa ruwan shayi shi kaɗai ta sa a cikinta. Ta koma ɗaki ta rasa abin da ya kamata ta yi da zai rage mata tunanin cewa duk wata daƙiƙa da za ta buga, to tana ƙara kusanto da lokacin da igiya aure za ta sarƙe Baffa da Aziza ne. Yau ne za ta fara raba mijinta da wata mace daban. Rabawa irin wacce ta sha fatan cewa ita kaɗai ce za ta mallake shi ta wannan fannin. Kwankwasa gida ta ji, ta kalli agogo ta ga ƙarfe 9 da kusan minti 20 na safe. Sai ta tashi ta je ta buɗe. Ba ta san lokacin da ta yi tsalle tana rungume Asma'u ba. Maza ki watsar da mu Jamila, ki yi wa mijinki asara. Ta yi dariya da ta fito tun daga zuciyarta. Ta ja hannun Asma'u suna shigewa ciki. Dan sai da ta ƙara dawowa ta rufe gate ɗin da ta manta yana buɗe saboda farin cikin da ta ji ya lulluɓe mata zuciya. Sai kallon Asma'un take tana jin yadda take kewarta. Ƙawarta ce tun yarinta. Don Umma ta ce ƙawancensu ne ya ƙara ƙarfin zumunci a tsakanin gidajen nasa da suke maƙotaka da juna. Tare suka yi makaranta tun daga Islamiyya har boko. Sai dai ita Asma'u ko ƙarasa sakandare ɗin ba ta yi ba. Tana aji 5 aka yi mata aure da wani abokin wasanta da ya ɗauke ta yi garin Sokoto da ita. Amma nisan da suka yi bai rage musu ƙaunar juna ba, bai kuma rage amincin da yake tsakaninsu ba. Balle yanzu da waya ta sauƙaƙa komai. Har jiya sun yi magana da Asma'u amma bata ce mata za ta zo ba. Gaskiya kin yi min bazata Asma'u, cewar Jamila. In kin san yadda na kafa Murtala naci, ya ce ai in bai banni na zo ba ba zan bar shi ya numfasa ba. Na ce to ya za a yi, ƙawata irin abin da kika min, ba dole ne in zo in taya ki jaje ba, mu ƙara rarrashin juna. Jamila ta yi dariya sosai, don ko yanzu shekaru 2 kenan da Murtala ya ƙara aure, sai dai gidan kowace daban. Ashe tun jiya da yamma ta iso garin Kano. Jamila ta yi nufin shiga kicin don ta sama Asma'u abin da za ta ci. Ta ce ta karya, sai kawai suka miƙe ƙafa suka shiga hira yaushe rabo. Wajen 12 saura Rufaida ta shigo ita ma, da su meat pie da ta yi, har da dambun kuskus da kuma kunun aya. Ta zauna aka ɗora hira da ita. Dama a da Yasmin da ta zo ɗaukar yara jiya, ta ce mata Musina ce kawai za ta zo, shi ma don ta mata kwalliya. Amma su duk ba za su zo ba. Umma ta hana. Gudun abin da zai iya zuwa ya dawo. Taron mata irin wannan ba a raba shi da ƙananun maganganu. Kuma a jiyan har kuka sai da ta yi, kukan farin ciki da ƙarin ƙaunar 'yan uwan nata da ta ji ta cika mata zuciya. Ashe taro suka yi a gida ana ta shawara abin da ya kamata a siya mata. A dake ba ta labarin Abba ya zo ya gansu yake faɗin wai taron me ake min ne a gida ba tare da sani na ba. Shi ne Umma ta ce masa ‘yar uwarsa suke yi wa taron. Tun ɗazun sai kwashe mijinta albarka suke. Ina jiyo su kamar akan shi aka fara ƙara aure. Da ta damu da rashin zuwan nasu, tana tunanin zai kasance daga ita sai Rufaida, tunda sauran ƙawayenta babu wanda ta faɗa ba. Yanzu kan zuwan Asma'u ya wanke mata zuciya. Kai maman Inti, ki ce aiki kika sha. Rufaida ta harare ta. Wani irin aiki? Kin ji ki da wata magana. Ai dan mu ji daɗin hira ne, ba sai mun tashi mun ɗora abinci ba shi yasa. Kuma da azahar ma sai ga aiken Ada Yasmin, samosa mai yawa da kuma dambun nama. Har da babban kwabancin suka kira a waya ya biye musu yana ta kumfar baki. Shi ne za su haɗa mata kuɗi su yi mata abin da suke tunanin zai wanke mata takaicin da suke faɗar baffan ya cusa mata. Abba ya dariya, ai ko sun kyauta, ni ma ai dole in ba da gudunmuwata. Da a ce ke ma kin bani na ƙara, ai da yanzu an haɗa miki kuɗi. Ta koyi saurin cewa ko ba a haɗa min komai ba ka ƙara, amma wallahi ba ta da waje a cikin gidan nan. Dan ni da yara mun cinye, sai dai ka nemi inda za ka kai ta. Jamila ta dinga dariya. In dai dirama ce tsakanin Umma da mijin nata, ba sabon abu ba ne a wajensu. Ta taso gidansu cike da ƙaunar juna da kuma shakuwa mai girma a tsakaninsu duka. Wani abu da zuwa yanzu ta san ba za ta taɓa samun shi a nata gidan ba. Sai dai kawai ta yi ƙoƙari ta ga yaranta sun sami irin kusancin da take da shi da ‘yan uwanta. Dan ₦200,000 haka Yasmin ta tura mata a akaunt ɗinta. Da Adda ta ce a sama miki les ɗin fitar biki. Na ce a cikin wancan zaki saka ɗaya a rana.
Ba na fatan a ce ita da shi sun kwashe ƙalau. Koya ne su kwana da ɓacin rai. Magana ta sa Jamila yin murmushi. Sai ki yi tunanin abin da zaki da kuɗin. Nan suka yi shawara akan za ta samu gwal ko ɗan kunne, ta ce ta fi son zobe. Sai ta mayarwa da Adda kuɗin akaunt ɗinta, tunda ita dai da aurenta za ta ƙirga sau nawa ta je kasuwa. Ba son zuwa take yi ba, sai ya kama dole. To baffan ma ba shi da wannan ra'ayin. Zuwan Asma'u ya rage mata tunani matuƙa. Bayan sun yi la'asar, Musina ta tsara mata kwalliya mai sauƙi. Ita ta ce ta sa jan les ɗin. Ta ɗauka koɗa ta kawai suke. Sai da ta kalli madubi tukuna ta ga yadda ta yi kyau kamar ba ita ba. Suna soma jin dirin tsayuwar motoci ta ji wani abu ya dake ta. A zaune take, amma sai take jin kamar za ta faɗi. Duk da akwai kujera da ta yi mata matokari. Ki yi addu'a Jamila, ki roƙi Allah ya hane ki ganin sharrin kishiya, ya sa ku zauna cikin aminci. Asma'u ta faɗa muryarta na rawa, dan ita ba gida ɗaya suke da tata kishiyar ba. Amma hakan bai hana ta tsiro mata da fitintunu kala-kala ba. Sai dai Jamila ta kasa koda maimaita irin addu'a da Asma'un ta faɗa mata. Sai kawai ta dinga maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana neman Allah ya kawo mata nutsuwa, kar ta nuna wani rauni a gaban mutane, su samu abin da za su yi gaba da ita. Daga inda suke, suna jin ana faman guda da ta karaɗe gidan. Allah ya sa gidanki ne har aljanna. Allah ya sa baɗawar haka mun dawo taron suna. Wata mai murya take faɗi. Rufaida da Asma'u suka fito suna musu sannu da zuwa. Haka suka wuce da Aziza da ke lallaɓe cikin alkyabbar ta har ɗakin Jamila, sai Asma'u na rufa mata baya. Sai ƙawayen Aziza da suka shigo daga baya. Wata a cikinsu da Rufaida take kallo sai ‘yan jijjige-jijjige take tana ɗaga wayarta tana bidiyo. Ina uwar gidan? Wata dattijuwa mai ruwan kamala ta faɗi a tausashe. Asma'u ta nuna Jamila da ta gaishe da ita, ta amsa tana ɗora da sannu ‘yar nan. Allah ya miki albarka. Ga amana nan mun kawo, a yi ta haƙuri, a zauna lafiya, kin ji ko? Kai kawai ta iya ɗagawa. Asma'u ta so ta maida mata magana, sai dai kwarjinin wannan dattijuwa ya hana ta cewa komai. Dan babu abin da ta tsana da ya wuce wannan gulmar ta a ɗauko amarya a kawo maka har ɗaki, wai ga amana. To shi wanda ya jajibo ta ai shi ya kamata a ce an bawa amanarta ba uwar gida ba. Tunda dai ba ita aka auro ba. Jamila ta kafe Aziza da ido lokacin da aka kama ta. Wasu dai a matan suna ta faɗin zama daram, insha Allah wannan aure shine mutu raba. Babu wanda dai ya ce musu wani abu. Ita ma Aziza ƙoƙarin yadda za ta buɗe ido ta ga Jamila kawai take. Amma ta ɗan ƙara nutsuwa tunda Mimi ta ce za ta yi mata bidiyo don su ga shigar da ta yi. Haka aka wuce da ita sama. Ana kuma kwashe ‘yan kawo ta aka bar ƙawayenta, su masu Asma'u suka yi sallar magariba. Rufaida ta fara tafiya. Musina da aka zo ɗaukar ta yi musu sallama. Sai aka bar su da Asma'u, inda ta dinga bata shawarwari. Da ta kula ma kamar zancen ba shigar ta yake ba, sai ta ɗauko jakarta da ta zo da ita, ta fito da wata leda tana miƙa mata. Wannan magunguna ne masu kyau Jamila. Kin san dai mutanen Sokoto akan gyara. Yanzu na san ba fahimta zaki ba. Zan turo miki da bayanin kowanne ta WhatsApp. Jamila ta jinjina kai. Ni kan da ke rabu da ni da wani kayan gyara Asma'u. Shaye-shayen nan yana hana sa hango wata ne? Balle kuma burin kasancewa da ita? Sai Asma'u ta gyara zama. Ta ce ai wani zubin ba wai don jin daɗin mazan kawai kike gyara ba Jamila. Kai ma naka jin daɗin yana da muhimmanci. Sannan in kika gyara ciki da waje, ke ma a matsayinki na mace, za ki ji kin ƙara samun wani ƙwarin gwiwa na daban. Sannan kuma ko da miji bai yaba ba, kin dai sai a ranki kin iya naki ƙoƙarin, kuma baki gaza ta kowace fuska ba. Sannan wallahi karki wasa da maza akan wannan lamarin. Wasu shine kacokan ɗin auren a wajensu. Kuma yawanci ba kya sanin mijinki na ɗaya daga cikin waɗannan mazajen, sai ya ƙara aure ya bambanta ɗanɗano. Murmushin ƙarfin hali tai, tana kuma bin Asma'u da insha Allah. Ko da ƙaninta ya zo ɗaukar ta, har ƙofar gida ta raka ta tana jin kamar kar ta tafi. Don da washe gari da sassafe za ta koma Sokoto. Sannan ta koma ɗakinta. Tana jiyo hayaniyar su Aziza a sama, duk da ba ta jin asalin abin da suke faɗa. Shi ne take kwance tana saka wasiƙar jaki, tunda kan kunnenta su Baffa suka shigo, a kan kunnenta kuma suka fice. Kafin ta ji wani shiru ya ratsa ko'ina na gidan. Ba za ta ce ga iya lokacin da ta ɗauka a kwance ba, tana dai ta karanta duk addu'a da ta zo bakinta, har ta ji alamar takun tafiya. Gabanta ya tsananta buga har Baffa ya turo ƙofa ya shigo da sallama. Riga da wando ne a jikinsa na shadda, kan shi babu hula. Ya ajiye leda da ya shigo da ita a gefe kan durowa ɗin gado, tukunna ya zauna a gefe kusa da ita.
Ji take zuciyarta kamar za ta fito daga ƙirjinta. Mamansu, ya kira ta da sanyin murya. Ta kalle shi ba tare da ta amsa ba. San da gida. Ba ta dai ce masa komai ba har lokacin. Dama na ce bari in zo in miki sai da safe ne. Da Aziza za mu sauko da, to kanta yana ɗan mata ciwo. Shi ne ta sha Panadol, na ce da safe kun gaisa idan Allah ya kai mu. Na san dai bana buƙatar sai na haɗa ku na yi muku wata nasiha. Ina fatan baki da wata matsala da ita, kamar yadda ta sha faɗa min ita bata da matsala da ke. Dan fatanta da kuma faɗan da mahaifiyarta take mata na ta zauna lafiya da ke, kar ku ɗaga min hankali. Sai lokacin Jamila ta iya cewa haka ne, to mu kwana lafiya babansu. Allah ya tashe mu cikin aminci. Ya kalle ta da yadda muryarta ke rawa, ya ɗan yi jim. Ga kazana, kar ta huce. Ya ƙarasa magana yana miƙewa, tunda yau Aziza alƙawarin ba jimawa zai ba. Jamila ta ƙure shi da ido har ya fice. Wasu hawaye masu ɗumi suka sako mata. Sai ta ja bargo ta rufe jikinta tana sake gyara kwanciya. Ba ta yi ƙoƙarin goge hawayen nata ba, ta ba su suna ta zuba. Jikinta take ji ya ɗauki ɗumi na daban. Ga tunani kala-kala da suke bujiro mata. Ba za ta ce ga lokacin da bacci ya sace ta ba. Kuma cikin hukuncin Allah, bacci ne mai ƙarfi ya ɗauke ta. Irin baccin da baka san inda kanka yake ba. Kuma a cikin bacci ne ta ji kamar an yanka wani irin ihu da ya sa ta buɗe idanuwanta ba shiri. Ta yi kasake cikin duhun daren zuciyarta na bugawa da sauri. Ta sake jin ihun da babu tantama muryar mace ce. Kafin kuma ta ji shiru, amma kuma ta kasa samun nutsuwar komawa bacci. Tana tunanin ko daga ina ihun ya fito. Ga jikinta ya mata nauyin da ta kasa tashi ta ɗauro alwala ko sallah ta yi. Sai kawai ta lalaba gefen fulo ta ɗauko wayarta, ta ga ƙarfe 2 ne da wani abu. Ta kunna data ta tafi Facebook, wani shafi da aka wallafa bidiyo na yara suna shiriri ta su da yake matuƙar burge ta. Haka ta dinga kallo daga wannan bidiyon sai wancan, har ta ci lokaci mai yawa ba tare da ta kula ba. A kunnanta aka kira sallah farko, ta ajiye waya tana hamma, ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala ta fito. So take ta yi nafila ta ɗanyi addu'o'inta kafin lokacin asuba ya ƙarasa. Tana yin asuba kafin ma ta gama azkar, idanuwanta har yaji yaji suke mata saboda bacci. Haka ta haƙura ta koma gado ta kwanta. Tana cikin bacci ta ji ana bubbuga ta. Jamila, ta ji murya Baffa daga can nesa saboda baccin da yake cike da kanta. Ya kira sunanta ya kaso 5 kafin ta iya buɗe idanuwanta tana kallon shi. Dan Allah ki tashi, ya faɗi. Ta ɗan rintsa idanuwanta tana sake buɗe su, tana jin kanta ya mata nauyi ba ɗan kaɗan ba. Ta samu ta miƙe zaune da kyar. Dan Allah ruwan zafi zaki taimaka ki dafa min a cikin flax. Na duba flax ɗinki na ji babu komai. Ta ɗauki mintuna 2 tana juya maganarsa kafin ta gane abin da yake nufi. Ruwan zafi, ta maimaita da sigar tambaya. Eh dan Allah. Ya yi saurin amsa yana murmushin da take sake dubawa, dan ta ga kamar kunya ce take son gani akan fuskarsa. Lokaci ɗaya kuma wani abu ya haska a cikin idanuwanta, kafin ta ji ta watsake gaba ɗaya. Ni zan dafa muku ruwan zafi Baffa. Ya ɗan yi duru-duru kafin ya ƙara sassauta yanayin da yake kan fuskarsa. Gas kuka kawai aka kawo mata, ba a haɗo mata da silinda ba. Gashi sun ɗauke wuta balle a ɗora electric. Taimaka zaki dan Allah. Ta ja numfashi tana son ta ɗora suna akan yanayin da take ji, amma ta rasa. Dan Allah ki taimaka ki dafa min. Dan Allah Jamila. Ta sake kallon shi, saboda ita ta manta maraban da ya mata magana cikin tausasawa, balle kuma ya dinga roƙonta. Ba ta son tsayawa wajen magana, ga kanta da ya mata nauyi. Sai kawai ta tashi tana faɗin mu je kicin ɗin. Ya bi ta kuwa da flax ɗin riƙe a hannunsa. Ta ƙarasa kicin ɗin, ta ɗauko ashana tana cewa ka matso sosai fa. Yadda ta ce hakan yayi. Ta ƙyasta ta kunna gas ɗin, tana faɗin kaga yadda ake kunna saboda gaba. Ga tukunya can sai ka tari ruwa ka ɗora muku. Tana ƙarasa magana ta kashe gas ɗin, ta wuce tana barin shi riƙe da flax ɗin a hannu. Tana jin idanuwansa yana raka ta har ɗaki. Ta koma ta kwanta tana jin tsaki da jinjina kai. Wani abu ya mata tsaye a ƙirjinta. Ashe rashin kunya da ake cewa maza na da ita ta kai girman haka? Wai ita Baffa yake tsammanin ta ɗora mishi ruwa ya je ya gasa Aziza. Da kai ce ya hana ta koma baccin. Sai kawai ta tashi ta shiga wanka. Da ya flax ɗinta ta juye ruwan ciki, tana yin amfani da shi. Da ta fito sai ta samu wata riga da wando na Pakistan da bata cika sa su ba, saboda yadda suka kama mata ƙugu. Ta samu farar hula ta saka bayan ta shafe jikinta da humra. Kicin ta nufa tana tunanin abin da za ta dafa. Tun da shekaran jiya Baffan ya siyo kayan shayi da su dankalin Turawa.
Siyayya irin wadda ya kwana biyu bai musu irin ta ba. Ta tabbata albarkacin amarya suke ci, dan da ya san za ta dafa musu abinci kamar yadda al'ada ta zo da shi. Sai da ta ɗibi dankalin ta fara ferewa, sannan ta yi tunanin ai bata san kwana nawa zai yi a ɗakin amaryar ba, ba kuma ta san kwanaki nawa za su dinga rabawa ba. In bata manta ba, jiya ya kamata a ce ya haɗa su ya musu wannan bayanin. Sai kuma da ta duba zuciyarta ta ji ai nan kurkusa ma ba ta marmarin ya zo mata. Ya je can ko kwana nawa ma za su yi da Aziza, ita bai dame ta ba. Ta ɗauki wayarta tana shiga YouTube tana neman littafin da za ta saurara ko za ta rage wa kanta tunanin abin da take ganin bai kamata ya shafe ta ba. Ta kuwa samu wani littafi mai suna Ƙuduri a tashar Abokiyar Hira. Tana saurare tana aikinta, kuma yana yi mata daɗi, har bata ji sako wasu bafa ba, sai dai ta ji maganar shi kamar daga sama. Ai kuwa ta ja la haula wala quwwata illa billah saboda magana ta tsorata ta. Zuciyarta ta yi wani irin buga ganin shi tsaye da Aziza ta narke masa. Ta saka hannayenta ta kanannaɗe shi da su. Tana tuna mata da wani tsohon fim ɗin Indiya da Ade Yasmin ta yi naci kamar babu gobe, wato Nagin. Ikon Allah, ta furta a fili tana ƙarewa Aziza kallo kamar yadda ita ma take kallonta. Jamila, ga Aziza na, dan Allah za ta zauna a wajenki in fita in samo mata magani. Zazzaɓi ne a jikinta. Gashi ta ce saman ya mata shiru da yawa, tsoro take ji. Kallonsa ta da yadda Aziza take ƙara narkewa kamar za ta koma cikinsa. Sai ta tsinci kanta da yin murmushi, tana tsame hannunta daga fira dankalin da take yi. Ta ce, Allah sarki, sannan amarya. Ta wuce tana ɗauko tabarma da take shimfiɗa su Asad, ta kai mata daga can gefe ba tare da ta jira ta ji ko Aziza ta amsa ba. Sai ka zo ka zaunar da ita a nan ko ta kwanta. Da yanayin rashin jin daɗi yake kallon Jamila. Zazzaɓi fa na ce miki tana yi, Jamila. Yanzu zan je in dawo don Allah. Ta dawo kan kujerarta ta zauna. Eh, ai na ji. Shi yasa na saka mata tabarma, yadda zan dinga ganin motsinta tunda aiki nake. Tunda can kaɗaici ne saka mata tsoron. Ai kaga ba na ce maka ka shiga da ita ɗaki ba. Ya kalli Aziza da ta yi ƙwalƙwal da ido. Za ki zauna a nan ɗin in je in dawo? Ta girgiza masa kai. In tana da paracetamol ta bani sai mu koma sama. Ya kalli Jamila. Ai kuwa ban da shi. Ta amsa, sannan ta ɗauki wayarta ta yo baya da littafin inda aka wuce, ta ƙara volume, ta ajiye a gefe, tana ci gaba da fere dankalin ba tare da ta ce musu komai ba. Habibi, zan koma sama kawai in jira ka a falo. Sai ya ɗaga mata kai. Haran shi bai ji daɗin halin ko in kulan da Jamila ta nuna mata ba. Dan da ita ta ce masa ka kai ni in zauna a wajen Mama Asad, tsoro nake ji ni kaɗai. Haka ya tarairaye ta. Jamila na bin sa da kallo tana ganin yadda Aziza take ɗaga ƙafa da kyar kamar wadda aka yi wa aikin ƙugu. Allah na gode maka. Ta furta a hankali tana rasa dariya za ta yi ko kuka. Akwai yanayin da zaka dinga misalta mutum idan aka baka labarin shi. Haka kuma Aziza take da hoton Jamila a zuciyarta kala-kala. Kuma a kowannensu baƙa ce ƙirin, irin baƙin nan mai kaushi-kaushi. Sannan babu wayewa ko kaɗan a tare da ita. Idan mai jiki ce to irin ƙiban nan ce shirin. Idan kuma ta hango ta a siririya, sai ta ganta a matan nan da rashin ƙibarsu yasa ba su da wata mamora. Kuma ko da su Jalila suka je mata da labari kala-kala akan Jamila, sai ta kasa goge wannan hotunan da ta tsara a zuciyarta. Ba ƙaramin haƙuri ta yi ba lokacin da aka shiga da ita ɗakin Jamila, don so take ta ɗaga kai ta kalle ta ta ga yadda take. Lokacin da Mimi ta nuna mata bidiyon da ta yi wa Jamila, sai da ta ji zuciyarta ta yi wata irin bugawa. Wani ɓacin rai da bata san daga inda yake fitowa bai dinga taso mata. Balle yadda las ɗin ya zauna mata ɗas, sai Aziza ta ga duk shigar da ta yi a bikin, gaba ɗaya babu wadda ta yi kamar jan leshin nan da Jamila ta sa. Inda ita ce ta saka shi, tabbas ba ƙaramin haska za ta yi ba. Duk da Baffa ya biya ta kuɗin, ganin Jamila da les ɗin ba ƙaramin zafi ya mata ba. Mimi ba na ƙaunar matan nan, tun kafin in ga yadda take na tsane ta. Mimi ta taɓe baki. Allah dai ya kyauta kawai. Ni zato na wata uwar mata ce? Na ga da wahala ma ta girme mu? Hassana ce ta ce musu ku dai ku bar maganan nan. Aziza ba zaman ta kika zo yi ba. Babu ruwanki da ita. In kika kama kanki na tabbatar ita ma za ta kama nata. Kin ga kina sama, sai kin so ne wani abu zai haɗa ku, kowa na ɓangaren shi. Haka kawai dai ba za ta hauro miki har nan ba. Amma sai ta girgiza kai. Ni fa santa ne kawai ba na yi. Dariya Hassana ta yi. To me haɗin ku da zaki so ta dama? Ke dai ki kama kanki kawai yadda Hassanan ta ce. Nabila ta faɗi. Duk da Aziza bata ga ta yadda za ta kama kanta ba. Babu abin da take fata irin ta shaƙa Jamila takaicin da zai hana ta bacci yau. Ko dai les ɗin nan da ta saka. So nake yau ta kasa bacci.
Mimi ce ta bata shawarar ta dage ta zumbuɗa ihu lokacin da Baffa ya zo. Kin san mata da yawa rana irin ta yau kunnensu yana nan ‘yan wahala. Suka kwashe da dariya, banda Hassana da ta shiga tunani. Ta yi soyayya da masu mata kafin aurenta. So take ta ga ko da akwai rana ɗaya da suka haɗu da ita da ɗaya daga cikin mazan nan suka cutar da matar shi, ko ta wace irin siga ce. Ko da ta waya ne da shi a lokacin da ya kamata a ce na matar shi ne, kar alhaki ya kama ta wata rana. Da a lokacin da take budurwa, duk irin wannan tunanin bai zo mata ba. Ba ta duba cewar wata rana za ta zama matar aure, kuma ba za ta iya hana mijinta hangen wata ba. Zuciyarta ta yi mata nauyi, ta dinga saka kanta a matsayin Jamila da kuma irin abin da take ji yau. Ku dai ji tsoron Allah wallahi. Shi ne abin da ta iya faɗi. Daga ƙarshe ma da ta ga abin nasu ya yi yawa, sai ta ɗauki mayafinta ta yi musu sallama. Don da dama mijinta ya ce kar ta wuce ƙarfe 8. Nan ta basu, aka yi siyan baki, su ma aka ɗauke su zuwa gida. Haka Baffa ya dawo, ƙamshinta ne yake ta fusgar shi tun ɗazun. Dan bai tsaya komai ba ya zo yana rungume ta a jikinsa, haɗi da sauƙi ajiyar zuciya. To, Hausawa dai sun ce idan za ka gina ramin mugunta ka gina shi gajere. Kuma shi namiji da kike gani, halin shi daban a waje sanda yake neman aurenki. Haka zalika daban za ki zo ki tara a cikin gida. Kuma duk yadda kika kai ga sanin shi, ba ki kai wannan uwar gidan tashi da ta zauna da shi shekara da shekaru ba. Don haka ki ba a sannu. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Gada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.